Kuma mutumin da ya fi kowa cancanta a ce idan durƙuso addini ne a yi masa, wallahi shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma baka da hadisi ko guda ɗaya, idan akwai ka kawo, ko da ifi ne, da ya ce wai Annabi sallallahu alaihi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وذات المهتدين كقدر ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, wannan takaitaccen tukwici ne zuwa ga wannan malami da yake cewa ko hadisi da ifi ba za a iya kawowa ba wanda sahabbai suka durƙusa a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda hakan akwai wanda ya cancanci a durƙusa mai, to Annabi ne. Kuma sahabbai suna girmama Annabi fiye da ƙima, amma ba sa durƙusa mai. To tun da ya nemi da a kawo ko hadisi da ifi ne, sai na ga yana da kyau a matsayinmu na ɗaliban ilimi mu kawo mai hadisan waɗanda ma ba da ifai ba. A hadisi na farko wanda a cikinsa sahabi ya durƙusa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hadisi na wanda Imamu Tabarani ya rawaito, wanda Imamul Munziri ya kawo a cikin littafinsa At-Targhib wa Tarhib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin yana cewa la yab'asanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati fi wujuhihim an-nuru ala manabiril lu'lu'i. Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi mutane a ranar alkiyama, a fuskarsa akwai haske akan mimbari ko akan mimbarori na lu'lu'i. Yaghbituhumun nasu, mutane suna fatan a ce da ma su ne su. Laisu bi anbiya'a, su ba annabawa ba ne ba, wala shuhada'a, ba kuma shahidai ba ne ba. Qala fajasa a arabiyun, sai balaraban ƙauye ya durƙusa ala rukubataihi, akan gwiwoyinsa. Da Allah ‘yan uwa, wani irin zama ake yi akan gwiwoyi? Kowa ya sani cewa durƙuso shine ake yi akan gwiwoyi. To nan ga sahabi balaraban ƙauye ya durƙusa a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan gwiwoyinsa, ya ce faƙala ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, jallihim lana na'rifuhum, ka siffanta mana ko ka bayyana mana su don mu san su. Faƙala humul mutahabbuna fillahi, su ne masu soyayya saboda Allah, min qaba'ila shatta, daga ƙabilu mabambanta, wa biladin shatta, da garuruwa mabambanta, yajtami'una ala zikrillahi, suna taruwa a bisa ambatan Allah, wa yazkurunahu, suna kuma ambatar tasa. Abinda yan uwa za ku riƙe mana a nan shine fajasa a arabiyun. Wannan jumla ita za ku riƙe mana, za mu ƙara jinta a wani hadisi. Hadisi na biyu kuma hadisi ne wanda ya faru bayan saukar ayar ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum. Wancan hadisin da muka faɗa na baya, malaman hadisi sun ce ma hadisi ne hasani, kuma dukkan ɗalibai sun san cewa hadisi hasani yana sama da martaba hadisi da ifi, amma bai ƙarasa martaba hadisi sahihi ba. To shi wannan hadisi na biyun kuma Imamu Tabari ne ya kawo shi a ƙarƙashin tafsirin ayar ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum. Gashi sa'alun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam hatta aksaru alaihi, sahabbai sun ta tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har sai da tambayar tewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa. Faqama mughdiban kadiban, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana mai huɗuba cikin fushi. Faqala, ya ce saluni, ku tambaye ni, fa wallahi la tasaluni an shay'in ma dumtu fi maqami illa haddathtukum. Na rantse da Allah ba za ku taɓa tambaya ta wani abu ba ma dama ina wannan matsayin tawa face na ba ku labari da shi. Faƙama rajulun, sai wani mutum ya tashi, faƙala ya ce man abi, wane ne mahaifina? Ƙala abuka Huzafatu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu babanka shine Huzafa. Washtadda gadabu, sai fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tsananta. Wa ƙala ya ce saluni, ku tambaye ni. Falan mara annasu zalika kaswa buka'uhum, da mutane suka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi, sun san cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi akwai matsala. Allah subhanahu wata'ala baya so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi, komai na iya faruwa. Sai kukan mutane ya yawaita. Fajasa Umaru ala rukubatayhi, sai Sayyidina Umar ya zo ya durƙusa akan gwiwoyinsa. Gashi yan uwa, waccan jumlar ta ƙara zuwa fajasa a Arabiyu, an ƙara cewa fajasa Umaru ala rukubatayhi. Sai Sayyidina Umar ya zo ya durƙusa akan wato ainihin gwiwoyinsa. Faƙala radina billahi rabban. A ruwa ƙala Anas mislu zalik, ya ce Anas ma ya faɗi kwatankwacin wannan.
Fajasa Umaru ala rukubataihi, sai Sayyidina Umar ya durƙusa akan gwiwoyinsa. Ƴan uwa, wani irin zama ake yi akan gwiwa in ba durƙuso ba? Faqala radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rasulan. To mutanen nan za su iya cewa wannan kalmar tajasa ba ta nufin durƙuso. Me ya kamata mu yi? Sai mu tafi ma'ajim, dictionaries na Larabci, mu ga me kalmar jasa take nufi. Idan muka tafi Mu'jamul Wasit, za mu ga ya faɗi ma'anar kalmar jasa. Ya ce ita kalmar jasa tana zuwa ne jasa jaswan wa juswan. Sai ya ce jalasa ala rukubatayhi, ya zauna akan gwiwoyinsa, shine fajasa a arabiyun, jalasa ala rukubatayhi, au aqama ala atrafi asabi'i fa huwa jasin, ko ya tsaya akan gefen yan yatsunsa yana mai durƙusawa. Wannan shine abin da malaman lugha suka fassara wannan kalmar. Sai ya kawo ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa watara kulla ummatin jasiya, zaka ga kowace al'umma ranar alkiyama tana durƙushe a gaban Allah. To sai mu ƙara komawa gun malaman tafsiri mu ga me suka fassara wannan jasiya ɗin a tafsiri. Ibnu Kasir da ya zo fassara watara kulla ummatin jasiya, sai ya ce ai ala rukabiha, akan gwiwoyinta, mina shiddati wal azmati, saboda tsanani da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce ƙala Mujahidu, Mujahidu ya ce wa Ka'abul Ahbari, da Ka'abul Ahbari, wal Hasanul Basri, da Hasanul Basri, kullu ummatin jasiya, kowace al'umma tana abar durƙusarwa. Ya ce ai ala rukabi, ai akan gwiwoyinta. To kaga malaman tafsiri ba sun fassara jasiya da durƙusawa akan gwiwoyi. To idan ka tafi ko Wikipedia gaje ka sa ma ma'anar jusu, abin da za su kawo ma shine wad'ul jismi bi haisu talmasu hida rukubatayn al-arda aw kiltayhima, ka aja jikinka ta yadda ɗaya daga cikin gwiwoyinka ko gwiwoyin naka guda biyu gaba ɗaya za su zamo akan ƙasa, za su taɓa ƙasa. Kaga dai durƙusan kenan. A ƙasa sai suka ce aljusu, abin da ake nufi da aljusu huwa sulukun inda ra'isiyat ko inda ru'asa'i yustakhdamu lit-ta'biri anil ijlali min khilali ja'al ash-shakhs al-jasi yabdu asgar min al-akhar. Yace wani kamar suluki ne wanda ake yin sa a gun manyan mutane, ana amfani da shi don bayyana girmamawa, ta yadda mutum wanda ya durƙusa ɗin yake zamowa mafi ƙanƙanta daga wanda ba shi ba. Kaga ya durƙusa kenan. To abin da su ma suka fassara kenan. Sai hadisi na gaba wanda shi ingantacce ne, Bukhari ma ya kawo shi. Lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihi Allahu fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Yace qala fashtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai haka ya tsananta a bisa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa atau Rasulallahi, sai sahabban gaba ɗayansu suka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa baraku ala rukabi, sai suka durƙusa akan gwiwoyinsu. Summa baraku ala rukabi, sai suka durƙusa akan gwiwoyinsu, suka ce faqalu ai Rasulullah kullibna min al'amali ma nutiqu as-salata was-siyama wal jihada was-sadaqa, zuwa ƙarshen dai abin. To abin da za mu ƙara duba a nan mu ga me malaman tafsiri suka fassara baraka, malaman kai, me malaman mu'jam, malaman lugha masu kamus suka fassara baraka. Sai mu duba cikin Mu'jamul Wasit dai za mu ga ya ce in aka ce baraka barakan jasa ala rukubatai, kaga an ƙara komawa fa jasa a arabiyu, ya durƙusa akan gwiwoyinsa. To kaga malam waɗannan hadisan, daman hadisi ɗaya kace a kawo ko da ifi, ga waɗannan hadisan gaba ɗayan su hadisai ne wanda suke ingantacce, sun wuce matabar wato ainihin hadisi da ifi. Muna fatan malam zai dubi wannan da ainihin insafi, ya san cewa duk abin da muka tadda iyayenmu da kakanninmu suna yi, idan kai bincike zaka ga cewa ya dace da kitabu da sunna. Kuma ka a duba shekaru ko ilimin wanda ya magana, fanzur li zatil qawli la min qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahili. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.